Menene matsayin addinin halasci ko rashin halasci, dacewa da kuma rashin dacewa? Don yana yiwuwa abu ka ga halas ne, ba haramun ba, amma ya zama makaruhi, ko kuma in ka sa kanka ya zamanto na akwai kuma takalifi. Da yawa za ka samu a yanzu wasu sun ɗauki hanyar yin kafa ƙungiyoyin ba da agaji ga wasu ko ga wani. Sai suka za ka ga misali mutum sai ce shi yana so zai kafa matafiyar shi don ya tallafa ma wasu. Amma kuma ba mamaki in ba a yi sa ga shi bai da ko sisi. Eh, yawa, a madadin misali kaga kamar yanzu manyan 'yan kasuwanmu na ƙasa da ɓangaren ko musulmi har wanda ba musulmi ba suna da ɓangare da suke warewa don su taimaka ma al'umma. Har waɗanda suke turawan duniyan nan za ga akwai abubuwa da suke warewa Al'umma.
na taimakon al'umma.
In ka duba Saudi Arabia, akwai wa'in abubuwa ga sanan charities da ake warewa don a taimaka ma foundation kenan ko don a taimaka ma al'umma. To amma za ka ga wani shi bayi da kuɗin nan kuma bai da wata ƙwaƙƙwarar hanya ingantatta a ce yayi wata hidimar da kamar a ce yanzu babban malamin addini ya kafa mabiya, ya yi ƙarfi. Kaga yanzu kamar lokacin marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Kaga ai yayi ƙarfin da zai zo ya ce a gina masallaci, a yi ta gogoriyan kawo kuɗi. Duk abin da ya ce a yi na addini za ka ana da gudu za a zo a yi. To amma sai ga mutum ne sai in ga wani bai da kuɗi, bai da hanyar kuɗi, sai ce shi yana so zai riƙa yin kaza da babu. To ni nan ne nake so in fahimci cewa akwai takalifi a nan ko babu. Na ɗan fahimci wani abu guda, zaka ji gabata ta tsawo, saboda akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abligu hajata man la yastati'u iblaga hajatihi, wa man ablaga sultanan hajata man la yastati'u iblaga hajatihi fa mene faqad thabbata Allah ta'ala qadamaihi ala sirat yawm al-qiyamah. Almost hadisin da haka yake, na san kai masa ne hadisi ne, amma a matsayin mai gabatar da yake kawowa cewar duk wanda ya isar da buƙatar wanda bai iya isar da buƙatar sa ga wani, musamman shugaba ko wani mutum mai daraja, to shi ma Allah zai biya masa tashi buƙata kuma zai tabbatar da dugadugansa akan siraɗi ran tashin alkiyama. To duk da son kada ka yi aikin alheri, sai kuma malam sai in ga wasu Allah bai ba su damar aiwatar da wani aikin alheri ba, daidai ne?
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko, bayani akan abin da ya shafi kafa wata cibiya ko foundation ko charitable foundation ko wata mu'assasa wanda za ta zama tana ba mutane taimako, tana ba su agaji. Wannan abu ne wanda yake asalinsa mai kyau. Abu ne wanda yake mai kyau, kuma manufa ce wacce take mahmuda, wanda take abin yabo. To amma mutane sun kasu ainihin kashi-kashi. Akwai ɓangaren farko, mutanen da suke suna da wadata, suna da dukiya ta hanyar sun samu wannan dukiyan ta hanyar kasuwanci kamar yadda ka gabatar, ko ta hanyar aikin gwamnati ko wani abu wanda yake mai da alaƙa da wannan. To waɗannan mutanen idan sun kafa foundation ko mu'assasa wanda za su dinga taimakon mutane, to wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma babu wani ƙura a kai, babu wani damuwa a kai.
Alhamdulillah.
Akwai kuma mutanen da ba su da shi, amma suna da ideas, wato suna da fikira, suna da afkar masu kyau, suna da manufofi masu kyau a zuciyarsu, suna da tsare-tsare, wanda idan sun samar da wa'innan tsare-tsaren, to wa'inda suke da dukiya za su kai musu wa'innan tsare-tsaren, su kuma za su goyi bayansu a kai, za su ɗauki dukiyarsu su zuba a cikin wannan foundation ɗin, za a yi amfani da wannan a taimaki mutane. To wannan shi ma abu ne wanda yake mai kyau.
Mai kyau, na'am, alhamdulillah.
Akwai kuma mutane na uku waɗanda ba su da shi, suna da manufa ta cewa suna son su taimaki mutane, amma kuma ba su san kowa ba, ba su da alaƙa da kowa wanda yake da shi, Sannan ba su da wasu mutane wanda suka yi tarbiyyar su ko suka karantar da su, wanda za su iya ba su umarni cewa a zo a haɗa kuɗi kaza a taimaki mutane. To waɗannan, idan suna cikin al'ummar da take buƙatar irin wannan taimakon, kuma su suna da wannan tsare-tsaren da wa'innan manufofin, to Allah Maɗaukakin Sarki bai ɗaura musu nauyin dole sai sun tashi sun samar da foundation ba.
Saboda?
Saboda ba su da hanyar da za su iya samar ma wannan foundation ɗin kuɗin shiga. Idan suka ce dole sai sun yi, to za su koma suna roƙo ne, suna bara, suna maula, suna bambaɗanci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Kamar hadisin da Imam Bukhari ya kawo cikin Al-Adab al-Mufrad, wanda ya rasu 256, 194 aka haife shi. Manzo Allah ya ce: "Uhthu fi wujuhil maddahin turab." Mutane wanda suke zuwa suna roƙonku, wato suna yabanku, suna ziga ku, to idan kuka gansu ku ɗauki ƙasa ku watsa musu.
Ya hayyu ya qayyum.
Manzo Allah bai ma ce a basu ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tarbiyyar sahabbai ne akan wato mutum ya wadata da abin da yake da shi, ba wai ya dinga roƙon mutane su ba shi abin da yake hannunsu ba. Ya tabbata a cikin Musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba da Abdurrazzaq As-San'ani cewa sahabbai sun kasance idan sanda da take hannunsu ta faɗi, ba sa ce ma wanda yake kusa da su ya miƙo musu, don suna jin tsoron kai ya zama roƙo.
La haula wala quwwata illa billah.
Kai ya zama roƙo. Sannan ga wancan hadisin, wanda ni wannan hadisin yana yawan bani tsoro, kuma ina yawan tunawa da wannan hadisin. Manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya buɗe ma kanshi ƙofar roƙo da yawan tambayan mutane, to Allah zai buɗe mai ƙofar talauci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa in ya zama cewa mutane suna da ra'ayi, suna da fikira na son su taimaki jama'a, ba su da wani wanda zai iya kawo kuɗi a yi wannan tafiyar, to ba dole ba ne, bai zama dole a kansu.
Bai zama dole akan su ba.
Saboda ƙa'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To lafazin alwus'u kuma shine alqadrul mustata. Allah baya ɗaura wa rai wani irin nauyi sai gwargwadon abin da za ta iya.
Za ta iya.
Shi yasa kowa wurin tsoron Allah yake cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah ma gwargwadon yadda za ku iya. Ba a ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin yadda tsoron Allah yake ba, ba za ku iya ba. Amma ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, gwargwadon yadda za ku iya. To kaga muka duba tafsirin Al-Thalabi Al-Kashf wal Bayan, Al-Thalabi Al-Jawahir Al-Hisan, Al-Khazin Lubab at-Ta'wil fi Ma'ani at-Tanzil, duk wa'annan malaman, An-Nasafi, Al-Qadi An-Nasafi, Najmuddin An-Nasafi a cikin At-Taysir fi Tafsir, At-Taysir fi Tafsir, duk wa'annan malaman sun kawo bayani akan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da haka kada mutum ya ce zai ɗora ma kanshi nauyin abin da Allah bai ɗora masa ba. Shawara shine wanda yake da tsare-tsare da fikira na yana son ya taimaki mutane amma bai da yadda zai yi, to ya ɗauki wa'innan tsare-tsaren ya gabatar da shi ga wa'inda suke da dama.
Suke da sarari.
Kamar manya-manyan masu hali, manya-manyan 'yan kasuwa, wanda ko da su ba za su yi ba suna tare da wasu manyan mutanen da za su iya yi, kamar manyan malamai wanda suke da alaƙa da manyan mutanen da suke su ne manya a ƙasa, za su iya ɗauka su kai musu, sai su ce to da Allah suna son su nemo wanda zai iya yin wannan, kuma suna son in za a yi a yi ne a yankin garinsu ko unguwarsu ko jama'arsu.
Jama'a su. Kaga kamar yanzu a kar makallahu akwai wata mata, ina ganin daga jihar Kebbi take. Eh, kamar na ga ganta, ma dai ba a Kebbi take ba, to ina dai ganin ayyukanta a musamman a jihar Kebbi. Kamar da ka ambaci, mutum yana iya zaɓa ya ce ga zan baki dukiya ta a je a aiwatar amma a jihata ko a ƙaramar hukuma ta ko a lardi kaza ko ga al'umma iri kala kaza.
Da ita.
To wata na Voice of Zawarawa. A Voice of Zawarawa.
Zawarawa.
Eh, Zawarawa wannan malam zaka ga takan bibiyi 'yan kasuwa ne mata wanda mafi yawan su ko shekaru ya cin musu ko mazansu sun rasu sun basu da 'ya'ya. Za ta sami tana sai da tumatir. Sai a ba tumatir kamar nawa wannan tumatir? Ce 2,000 ne ko 500 ko 700. Sai ta ɗauki, sai ka ba ta, ka zuba mata kamar a leda.
Ta siya.
Ta siya, irin za ta ciro kuɗi ta bada, sai ga 50,000 ko 100,000 take badawa. Ya ce duba ka gani, sai mutum sai a firgici, tsohuwa haka na me? Ce a Ba sai abin ki zan yi ba ne, na baki nake ƙara, an baki ne ƙara jari. Bismillah, sai ka ga wasu su kusan faɗuwa, wasu kaza, suna ta'ajibi. Gaskiya duk wanda ke bibiyo wannan mata, tsakani da Allah tana ayyukan da ya dace ma. Kuma ko da mutum ya gani, akwai ilimi da abun koyi daga ayyukan da suke yi nata gurgudu. Akwai wasu, ba wai ita kaɗai wace, amma dai na fara yaba ma ita wannan bazawara ɗin. Voice of Bazawarawa ne.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Kaga ta ɓangaren abin da take yi, tana yin abu ne mai kyau, sannan kuma ana sawa a media, ana yaɗawa.
Ana yaɗa.
Amfanin wannan shine wasu ma za su kwaikwaye ta.
Gaskiya.
Wasu ma za su kwaikwaye ta, za ta ƙara ma wasu ƙarfin gwiwa, za su kwaikwaye ta akan abin da take yi. Sannan kuma wannan yana ƙara fito da karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ya zama muna rayuwa da zuciya na tausayin juna. Idan wanda suke da wadata suna tausayin na ƙasa, to wannan zai haifar da soyayya tsakani. Talaka kullum zai dinga ɗaga addu'a a hannu, yana addu'a, Allah ya kara alhaji wani, Allah ya kara suwa ne, Allah ya kara suwa ne, wanda wannan addu'a tashi tana da tasiri sosai. Amma in ya zama masu shi ba sa jin tausayin wanda ba su da shi, sai dai su dinga zargin cewa ai mu wa'annan wanda ba su da shi, talakawa haushin mu suke ji, ai talakawa ba sa son mu, ai talakawa fatan sharri suke mana. To wannan ƙiyayya kullun ƙara yawa za ta yi a cikin zukata. Da aka wannan abin da baiwa Allah nan take yi, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya yawaita mana irin su a arewacin Najeriya. Ana buƙatar irin su musamman a wannan halin da ake ciki.
Ana buƙatar Ciki ba gaskiya.
Kuma inda ta so za ta iya kawai duk mutanen da ta gani a hanya ta ɗauka ta basu, amma sai ta zaɓi wanda suke da sana'a.
Wanda suke da abin da kana da abu amma bai kai ba, sai a ƙarfafe ka.
sai a ƙarfafe ka. Kaga wannan shi ma ta isar da wani saƙo cewa taimako yana zuwa ne ga wanda ya tashi ya taimaki kansa. Amma wanda yake jira alhaji wane bai bamu ba, wane bai mana ba, ya kashe zuciyar shi yana jiran sai dai ya ɗauka a bashi. To irin wayannan ba su cancanta a taimake su ba aslan.